Ta walala, ta burara, ta katame, ta haɗiye. Malam! Malam!
Sannu.
Sannu ciwo nake?
A'a, tuba nake.
Wai har yanzu yarinyar nan bata samu lafiya ba ne?
Malam, ba abin da ya canja dai tunda muka tafi da ita.
To wallahi laifinku ne.
Ba laifi na bane ai.
Laifina ne?
A'a, ba laifinka bane, kai ma laifin kanin mahaifinta ne.
Yanzu kai saboda tsabar munafurci da rashin mutunci irin naka shine ka ɗauko min yarinyar ka zago nan da ita don ka lalata min tarbiyyarta.
Mama, kake raba ni da ita dan Allah dan Allah.
Allah malam, ka rufe min baki.
Umma, dama kina zuwa irin wajejen nan ne?
Kai baki da mutunci.
Kin san me za a yi, hajiya?
A'a, sai ka faɗa.
Ɗauraya za a yi mata.
Ɗauraya, malam? Ana ɗauraya dama a mutum?
Ana ɗauraya mana. Hajiya, ana yi ma.
To.
Ai da gani malam, ba ƙaramin aiki kake yi ba malam.
Yaushe ma hajiya baka kwanta ba ma a wannan duniyar ya ka karke baranta na ka kwanta hajiya. Wannan zamani da muka shiga cikin hajarar shafa. Yarinya, ina sauraron ki, me yake tafa da ke?
Ina cikin matsala.
To matsalar me?
Duk auren da ne malam, sai mijin ya mutu. Aure bakwai ne malam.
Aure nawa kika ce?
Bakwai.
Yanzu me kike so daga ƙarshe a yi miki?
Wai da malam kai da sai ka aure ni malam.
Na'am. Ban gane ba. Kaga yar banza!
Allah dan annabi ka taimake ni, idan ka taimake ni Allah zai taimake ka. Malam, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri malam dan.
To kenan ni yanzu in kika aure ni kenan awa 2 kenan sai na mutu. Wallahi wannan haɗin baki ne. Wallahi wannan duk inda ta fito da haɗin bakin sirarara a wannan abu. Ina shan azaba a wajen sirarara. Ina shan bakar azaba a hannun sirarara. A'a.